Ba wai zaɓe aka yi ba. An yi dai rubuce-rubuce ne. Akwai hujjoji da muke da su, akwai 'yan daban da 'yan sanda suka kama ake musu interview. Ɗaya daga ciki ma yake faɗan cewar yaron gwamna ne ya sa ya zo ya je ya ɗebo su, ɗaya yake cewa wani daga Kaduna, wasu daga matan fada. Aka zo aka kawo 'yan daban aka jibge a jihar a Shanono. Wanda ni karan kaina nan ɗan takarar jam'iyyar SDP, 'yan daban an turo sun zo sun nemi rayuwata. Ina tsaye sai dai muka ga 'yan daba sama da mutum 20, ni da mutane na sun zagaye mu. Suke cewa ga wanda muka zo gurin shi can. Suka yo kaina da ƙyar Allah ya taimake ni na faɗa wani gida. Mai magana Honorable Usman Musa Koya, ɗan takara na jam'iyyar SDP a wannan zaɓe da aka gabatar na ranar 16 ga wata na by election.
To an kammala zaɓe har hukumar zaɓen Najeriya ta ayyana waɗanda suka yi nasara. A matsayinku na jam'iyyar SDP, mene martaninku kan wannan zaɓen?
A gaskiya Malam Ukasha, ba zan ɓoye maka ba, ba wai zaɓe aka yi ba. An yi dai rubuce-rubuce ne, kuma a matsayina na ɗan takara na jam'iyyar SDP kuma da jam'iyyata muna Allah wadai da wannan abin da aka yi. Wannan abin ba komai ba ne illa cin mutuncin dimokuraɗiyya.
Ka ce ba a yi zaɓe ba, kamar ba a kawo akwatin zaɓe ne ba ko kuma jami'an zaɓe ba su zo ba?
Akwatunan zaɓen ma ba a kawo ba. Kuma muna kira ga duk wani da yake tunanin cewar an yi zaɓe a Bagwai da Shanono ya zo ya kawo mana akwati guda ɗaya wacce za a ce gashi an kai akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe yadda ya kamata.
To menene kuke zargin cewa ya faru?
Abin da muke zargi shine an je an ɗaya, muna zargin gwamnatin Kano da ɗebo 'yan daba da zo ta jibge mana a gari kusan sama da mota 300, wanda wannan 'yan daba sun biyo sahun gwamna ne, sun shigo gari, sun zo bayan gwamna ya gama kamfen ya fita ya bar su a gari. Suka zo suka yi abin da suka ga dama, suka rinka dukan mutane, suna saran mutane, suka jijjima mutane raunuka, wanda wannan dalilin ne yasa aka ba wa mutane tsoro ba ma su fito zaɓe ba ranar zaɓen, mutane duk ba su fito ba. Wasu gurin kuma an kai akwatuna an fara zaɓen, 'yan daban suka zo suka fasa mutane, suka je suka yi abin da suka ga dama.
Amma kana faɗin gwamnatin NNPP ce, a zantawarsa da DW Hausa, shugaban jam'iyyar ta NNPP ya nesanta kansu da wannan, ya ce su jam'iyyar su ma alamar littafi ce karatu ba dabanci ba da ta da hargitsi.
Wannan magana ce ta ƙanzon kuregi. Akwai hujjoji da muke da su, akwai 'yan daban da 'yan sanda suka kama ake musu interview, ga ɗaya daga ciki ma yake faɗan cewar yaron gwamna ne ya sa ya zo ya je ya ɗebo su, ɗaya yake cewa wani daga Kaduna, wasu daga matan fada. Aka zo aka kawo 'yan daban aka jibge a jihar a Shanono. Wanda ni karan kaina nan ɗan takarar jam'iyyar SDP da nake magana a yanzu, 'yan daban an turo sun zo sun nemi rayuwata. Ina tsaye sai dai muka ga 'yan daba sama da mutum 20, ni da mutane na sun zagaye mu, suke cewa ga wanda muka zo gurin shi can. Suka yo kaina da ƙyar Allah ya taimake ni na faɗa wani gida bayan duka da suka yi min da raunuka da suka yi min, sai dai ɗauko ni aka yi, wanda aka kai ni asibiti. CP ma yana wajejen ake tambayar sa wane ne wannan, ya ce aka gaya masa ɗan takarar jam'iyyar SDP ne, ce ku shigar da shi asibiti.
Na'am, tun da ka ce jami'an tsaro sun riga sun kama waɗannan mutanen, ba ka ganin ya kamata ku jira ku ji sakamakon binciken da jami'an za su yi kafin ku tabbatar cewa ga waɗanda suka turo su?
To ai wa'innan mutane da aka kama mu har yanzu ma ba mu ji yadda aka yi da su ba. Mun gani dai an buga gidajen jaridu da gidajen rediyo cewa an kama 'yan daba 280 da wani abu, amma har yanzu ba mu ji yadda aka yi da su ba.
To menene matsayar ku kan wannan zaɓen da aka gudanar?
To matsayar mu a kan wannan zaɓe da aka gudanar shine za mu ɗauki matakai na shari'a, saboda wannan cin mutuncin dimokuraɗiyya ne, ba a yi daidai ba, kuma muna kira ga hukumomi da su zo su saka ido su sa baki a cikin wannan zaɓe da aka gudanar, don ba ma zaɓe aka yi ba a wannan rubutu da aka yi.
Kai kaɗai ka ɗauki wannan matakin ko kuma ka sanar da shi mai gidanka Manjo Hamza Al-Mustapha?
Ba ni kaɗai ne na ɗauki wannan mataki ba. Jam'iyyar APC ita ma ta ɗauki wannan mataki, jam'iyyar PDP ita ma ta ɗau wannan mataki, da sauran jam'iyyu sun ɗauki wannan mataki.
To a matakin jam'iyyar SDP, mai gidanka Hamza Al-Mustapha, ko ka sanar da shi, shi ma goyi bayan wannan matakin?
Na sanar da shi wannan magana, kuma Hamza Al-Mustapha ya yi Allah wadai da wannan abin da ya faru, kuma mutanensa da ita kanta jam'iyya ta yi Allah wadai da abin da wannan abin ya faru, kuma muna nan ana shirye-shirye akan ɗaukan mataki na shari'a. Muna buƙatar INEC ta zo ta sake bincike akan wannan zaɓe da aka gudanar, ta duba sahihancin wannan zaɓe, shin an yi zaɓen ko ba a yi zaɓen ba, ta duba kuma ta ɗauki mataki ƙwaƙwara akan wannan abu. Idan kuma ba a haka ba, za mu tafi kotu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.